Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela. Muna ba da haƙuri ga ma'abota sauraron wannan tasha tamu kan jinkirin da ake ji muna yi na 'yan kwanaki. Hakan ya biyo bayan wata matsala ne, kuma muna fatan za a yi mana afuwa. Mu ci gaba da sauraron wannan shiri. Asela kashi na 14. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Murmushi ɗan sandan ya yi kafin ya ce, "Kana mamaki ko? Ai tunda ana zargin ka da kisan kai, kisan ma irin na mutum kamar Alhaji Abdulrahman, abin da ya fi haka ma za ka gani. Na ga ka harzuka, ko ni ma za ka kashe ni ne, kaga sai ka tabbatar da hujja daga nan, ba tare da ka wahalar da hukuma ba." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ɗan sandan ya ci gaba da ce masa, "Kaga idan ka kashe ni, shikenan ba sai mun sha wahalar bincike ba, mun samu hujja kwakwara." Dafe kai Alhaji Kabir yayi, duk inda bacin rai yake to yau ya kai. Shiru Alhaji Kabir yayi ba tare da ya tanka wa ɗan sandan ba, yana furtar da wata iriyar iska mai hucin zafi. Sakamakon shirin da Alhaji Kabir ɗin yayi ne ya sanya ɗan sandan ya ƙwanƙwasa tebur ɗin da yake gaban Alhaji Kabir ɗin, tare da faɗin, "Har yanzu baka ba mu amsar mu ba, shin zaka amsa mana tambayar da muke maka ko kuma sai mun tura ka wancan sashen?" Ya karasa maganar yana nuna Alhaji Kabir wani ɗaki da yake fuskantar su. Idanun Alhaji Kabir sun kaɗa sun yi jajir cikin ɓacin rai da ƙunar rai Alhaji Kabir ya ce, "Ni ban kashe shi ba, hasali ma ban gaskata maganar ku ba. Ta yaya zan kashe abokina kuma aminina da hannuna?" Marmashi ɗan sandan ya yi sannan ya zura kansa ya zuwa ƙarƙashin tebur ɗin da yake zaune, ya sanya wani farin ƙyalle ya ɗauko wata zabgegiyar wuƙa irin ta maharba, wuƙar wadda a hannunta aka yi wasu gwamamman rubutu. Gefen wuƙar kuma daga farko hoton ƙwarangwal ne guda uku a jiki. Ɗaya ɓangaren kuma aka rubuta Fartafkin Bas Gur, ma'ana ruhin fansa ne. Kallon Alhaji Kabir ɗan sandan ya yi tare da murmushi, a wannan karan har ma da dariyar rainin hankali. Ɗan sandan ya ce da Alhaji Kabir, "Kana nufin ka ce baka san wannan wuƙar ba?" Daga idanu Alhaji Kabir ya yi kalli wuƙar, nan da nan ya ga wata iriyar walƙiya da take fita daga jikin wuƙar. A gefen wajen fuskar ƙwarangwal ɗin kuma wasu fuskoki Alhaji Kabir ya ga sun bayyana, sai dai walƙiya da hasken wuƙar ya hana shi fahimci fuskokin mutanen da suka bayyana a jikin wannan wuƙa. Da sauri Alhaji Kabir ya sanya hannayen shi domin kare wannan hasken wuƙa da yake taso masa. Domin wannan hasken da yake tasowa, Alhaji Kabir jin yake har tsakiyar kansa, ji yake yi tamkar saukar aradu. A wannan karan ma murmushin rainin hankali ɗan sandan ya kuma yi tare da wata matsakaiciyar dariya, musamman ma yadda ya ga Alhaji Kabir ya tsorata da ganin wannan wuƙa. Mayar da wuƙar ɗan sandan ya yi a lokaci guda kuma ya ɗago da kansa yana kallon Alhaji Kabir tare da ci gaba da murmushi ya ce masa, "Wato ma kana so ka nuna min cewa tsoron wuƙar kake ji kenan, kana so ka rena mana hankali, kana nufin za ka iya latsa mu ne ba za mu gane abin da kai ba, ka kashe shi da hannunka sannan kuma ka zo kana yi mana basaja. Kai Emmanuel, zo ku ce da shi ku je ku tambaye shi." Yana rufe baki wasu 'yan sanda guda biyu suka zo suka ɗauki Alhaji Kabir suka wuce da shi can ciki zuwa cikin wani ɗaki. Babu kowa a cikin wannan ɗakin, kasancewar ɗakin aka tanada domin masu kuɗi masu laifi ko kuma masu mulki masu madafin iko masu faɗa aji. Duk wanda ya laifi a wannan ɗakin ake ajiye shi. Wannan dalili ne yasa ɗakin ya kasance babu mutane. Ɗakin baƙi ƙirin yake, babu haske sosai, suna tura shi suka fito waje suka tsaya. Tsaye Alhaji Kabir yayi, abin duniya duk ya biya dame shi. Alhaji Kabir yana tsaye a cikin wannan yanayi, abin duniya na damunsa, sai ya ji alamun tafiya daga bayansa. Yana waigawa sai ya ga Munirar ta taho tana tafiya tana share hawaye. A tsorace Alhaji Kabir ya ja baya, jikinsa na wata iriyar kyarma yana binta da kallo. Cikin muryar ta marar daɗin ji ga ƙaragin tsiya. Murya ce marar daɗin saurare take magana da ita, take cewa, "Har gobe ina cikin baƙin ciki kuma ba zan daina zubar da hawaye ba har sai ruhin fansa ya cika burinsa." Tana gama faɗin maganar ta bi ta ƙofar sel ɗin ta wuce abinta. Khalisat Abdullahi Baffa shine ainihin cikakken sunan Hajiya Khalisat, ita haifaffiyar garin Kano ce. Mahaifinta mai suna Alhaji Baffa Abdullahi haifaffen garin jihar Kano ne kuma haifaffen unguwar Ɗan Agundi ne, tsohon ma'aikacin gwamnatin jihar Kano ne, sannan kuma yana aiki, yana haɗawa da kasuwancin fata. Wata rana ya dawo daga gurin aikinsa sai ya tsaya gurin wani ɗan bumburutu domin ya sha mai a mashin ɗinsa. Kafin haka dama a gabansa akwai wata danƙarerriyar mota wadda ya tarar a gurin ana zuba musu mai. Don haka sai da mai man nan ya sallami wannan mai danƙarerriyar motar, sannan ya tsallaka domin ɗauko wata jarkar domin ta hannunsa ta ƙare. Wannan mai babbar mota har ya shiga motarsa zai tuƙa sai kuma ya fito daga cikin motar. Bayan ya fito daga cikin motar ne ya buɗe bayan motarsa, ya fito da wasu jakunkuna guda huɗu. Ya ɗauki ɗaya daga cikin jakunkunan ya rataya a kafaɗarsa, sai kuma ya mayar da jakunkuna guda biyu cikin but ɗin motar. Ya manta bai mai da guda ɗaya ba, ya rufe but ɗin ya yi gaba abinsa.
Har sai da wannan mai babbar mota ya janye motar daga gurin ne sannan Alhaji Abdullahi ya ga wannan jaka. Cikin ta'ajibi ya sauko yana kallon wannan jaka tare da bin bayan wannan mota da kallo, wadda motar ta kusa kulewa ganinsa. Da dai Alhaji Abdullahi kamar ba zai taɓa jakar ba, amma kuma sai ya ƙarasa gurin da jakar take tare da yin bismillah. Ya ɗauki jakar ya zo ya rataye ta a jikin hannun mashin ɗinsa. Bayan wani ɗan ƙaramin lokaci, Maiman ne ya tsallako hannunsa ɗauke da jarka, ya zo ya zuba masa fetur ɗin. Bayan ya zuba masa, cikin dabara Alhaji Abdullahi ya ce masa, "Dan Allah abokina, ko ka san wancan alhajin da ya sha mai a gurinka?" Kallon titin Maiman ya yi tare da ci gaba da magana ya ce masa, "Wallahi ni ban san shi ba, hasali ma ni yau na taɓa ganinsa. Amma ga dukkanin alamu dai irin waɗannan alhazawan birnin ne." Maiman ya ci gaba da ce masa, "Dan mai ma na 5,000 ya sha. Kun san kuɗin yadda suke da daraja idan aka koma shekara 30 baya zuwa shekara 35. Yanda kuɗin suke da daraja, idan ka dubi kuɗin to za ka san cewa ba kuɗi ne ƙanƙane ba. Murmushi Alhaji Abdullahi ya tare da ce masa, "Ka ce yau ka fito a sa'a." Alhaji Abdullahi ya yi masa tambayar ne don gudun kada ya bashi jakar mutumin, domin gudun kada ya salwantar da ita a banza ba tare da ya san menene a ciki ba, musamman ma yanda amana ta yi ƙaranci. Taka mashin ɗinsa ya wuce zuwa gida, yana tafi a hanya yana tunanin inda zai ga wannan mutumi, wannan mai kuɗin, ya ɗauki jakar sai bashi. Ko da Alhaji Kabir ya je gida, sai da ya zauna ya huta, sannan ya ɗauko jakar ya buɗa domin ya ga menene a ciki. Ga mamakinsa, ƙyallin sababbin kuɗi ya hango a ciki. Gabansa ne wata iriyar muguwar yankewa ya faɗi, zuciyarsa tana bugawa. Mai ɗakinsa da take gefe ita ma tana kallonsa, sai da ta razana, ta tsorata tare da faɗin, "Alhaji, wannan mutumin ko dai ɗan mafi ne ka ɗauko mana jakarsa ka zo mana da ita gida? Tsoro nake ji kada dare ya yi wani abu ya zo ya faru da mu." Ajiyar zuciya Alhaji Abdullahi ya tare da faɗin, "Allah ya ga zuciyata, ni ba da wata manufa ne hakan ba sai don taimako. Amma bari na gama abin da nake yi, na ɗauki jakar na kai ta gidan rediyo domin a yi cigiya. Kuma in sha Allahu babu abin da zai faru da mu sai alkhairi, tunda alkhairi ne ya sa na ɗauki jakar nan." Yana ƙarasa maganar ya janwo murfin jakar zai rufe, sai ga fasfo ɗin mutumin ya faɗo. Nan take Alhaji Abdullahi ya ɗauki fasfo ɗin ya fara dubawa, suna ne da adireshi a jiki har da lambar waya. Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai ya ji damuwarsa ta ragu. Ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa mai ɗakin nasa, "Alhamdulillahi, to kin gama faɗuwa ta zo daidai da zama. Wannan zai rage mana wahalar neman mai wannan dukiyar, don haka miƙo min salulata." Kwanɗareriyar wayar salularsa ta miƙo masa, kun dai san yadda wayoyin da suke. Ya fara shigar da lambobin wayar sannan ya fara kira. Ya kira wayar ya fi so a ƙirga amma ba a ɗaga wayar ba. Gwiwarsa ce ta yi sanyi, gaba ɗaya jikinsa ya mutu da faruwar wannan al'amari. Gaba ɗaya jijji yake yi babu daɗi. Babban burinsa kawai shine ya sami mai wannan dukiya ya bashi dukiyarsa. Amma haka Alhaji Abdullahi ya haƙura, har sun fara shirin kwanciya kawai sai ji an kira wayarsa. Da sallama a bakinsa ya ɗaga wayar tasa, bayan sun gama gaisawa ya gabatar masa da kansa tare da faɗin ko shi wane ne da kuma jakar da take hannunsa. Godiya sosai mutumin ya masa, sannan kuma ya masa alkawari tare da gaya masa inda za su haɗu da shi. Cikin girmamawa da mutunta juna suka yi sallama kuma suka kashe wayoyinsu. Kamar yadda suka yi magana da daddare haka kuwa washe gari Alhaji Abdullahi ya je gidan da ya kwatanta masa, ya kai masa kuɗinsa, ko kwandala bai taɓa masa ba. Alhajin ba ƙaramin mamaki ba, cikin zuciyarsa shi shi kaɗai yake mamaki tare da tunanin wai dama har yanzu akwai mutane na Allah waɗanda dukiya ba ta gabansu. To tun fa a wancan lokacin kenan, kyauta yi wa Alhaji Abdullahi mai mugun yawa, sannan kuma ya masa alkawari da zai fara sanya shi a cikin harkokin kasuwancinsa. Wannan shine ainihin mafarin haɗuwar Alhaji Muhammad Lamido, mahaifin Alhaji Kabir, da kuma Alhaji Abdullahi Babba, mahaifin Hajiya Khalisat. Ranar da Alhaji Lamido zai bar garin Kano, ya sami Alhaji Abdullahi Babba ya ɗan gabatar masa da kansa, sannan ya ce masa, "Ga gidan gona ta nan da kuma gidan maina, na bar maka su amana, ka riƙe min. Kuma na damƙa maka ragamarsu a hannunka. Ga wannan bawan Allah, sunansa Malam Ɗahiru, shi ne zai dinga taimaka maka wajen gudanar da harkokinka, kuma shi ne zai nuna maka ragowar kadarorina da suke cikin garin Kano." Ya ƙarasa maganar yana nuna Malam Ɗahiru. Tun daga wannan lokaci zumunci mai ƙarfi ya shiga tsakaninsu. Kuma Alhaji Abdullahi ya tsaya tsakaninsa da Allah, ya tsaya sosai tsayin daka akan dukiyar Alhaji Lamido. Kwandala Alhaji Abdullahi baya ɗaukar masa idan dai ba shi Alhaji Lamiɗan ba ne ya umarce shi dai ɗauka. Cikin ikon Allah kasuwanci ya ci gaba da haɓaka. Wannan dalilin ne ya sanya Alhaji Lamido baya ƙyashin ya ɗauki komai ya baiwa Alhaji Abdullahi. Baya ƙyashin ko nawa ne ya ɗauka ya baima Alhaji Abdullahi. Yanda Alhaji Lamido yake ƙaruwa da Alhaji Abdullahi, haka Alhaji Abdullahi ke ƙaruwa da Alhaji Lamido.
Ta hanyar kasuwancinsu da kuma kyautuka. Yana kyautata masa da alkhairai masu yawan gaske, musamman kyautuka, ciki kuwa har da kyautar muhalli. Bayan haka kuma da shekara ta zagayo lokacin aikin hajji, ya biya masa aikin hajji shi da matarsa. Masu iya karin magana sukan ce wai da babu gwara ba daɗi. Muna ba da haƙuri, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Yanayi ne yasa ba za mu samu kawo labarin da zai yi ba. Kawai dai muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Algaita Media TV a kan YouTube. Sannan kuma ku kasance da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel domin samun ci gaba da maimacin abin da ya wuce ku.